Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi wanda Bukhari ya rawaito mai lamba ta 52, Muslim ya rawaito mai lamba ta 1599, cewa haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace, ita ce zuciya. Haka nan akwai hadisi wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2564, wanda Abu Hurairah ta ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah ta'ala baya duba zuwa ga surorinku ko zuwa ga dukiyoyinku, yana yin duba ne zuwa ga zukatanku kuma yana duba zuwa ga ayyukanku. Haka nan akwai hadisi shi ma wanda Ibn Majah ya rawaito a mai lamba ta 4119 a cikin Kitabu Zuhud, cewa haƙiƙa aiki, shi aiki da kake gani kamar wata jaka ce, idan ƙasanta ya yi kyau to sama ma sai ya kyau, idan ƙasan ya lalace to sai sama ya lalace. Saboda haka can ƙasa in ya huje da abin da ke ciki tsiyayewa zai, to ƙasan shine ikhlasi. Ko kuma Abu ya tana cewa ita zuciya ita ce kamar sarki, gabbai kuma su ne bataliya. To idan ainihin sarki ya zama mutumin kirki to bataliyar sama zama mutumin kirki, idan sarki ya lalace to sai bataliyar sama ta zama lalatacciya. Saboda haka wannan shine kyautata alaka da Allah, da yin komai dan Allah, da girmama Allah, da kuma yin abin da zai sa mutum ya samu yarda Allah.